Mutum a Fuska, littafi na shida. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa, sahabbansa da wanda suka bi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Mutum a Fuska, littafi na shida. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na biyar, mun dakata ne daidai inda a kwance yake gaba ɗaya ya kasa bacci. Tun a farkon haɗuwarsa da ita yake jin wani sabon yanayi a tare da shi. Tabbas idan ma hakan shine so, to lallai ya kamu da santa, ya gamu da santa, ya haɗu da sonta. Gaskiya santa ya yi wa zuciyarsa kamun kazar kuku wanda baya jin ma zai iya rayuwa in babu ita. To me abun yi shine abun da ya tambayi kansa da kansa kenan, domin dai yana da babban ƙalubale a gabansa mai girma wanda ya gagara sanin yadda zai yi da rayuwarsa. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata, wanda littafin ya samu rubutu ne daga Zainab Mustapha Musa, wato Maman Sadiku, ni kuma Abaka Sadiq namiji wan nake karanto muku shin. To, za mu ɗaura daga inda muka dakata kai tsaye. A yau ne Alhaji Hassan zai dawo daga tafiya da ya yi. Gaba ɗaya aikin mutanen gidan ke yi. Babu kama hannun yaro, babu ma ba ma kamar Hajiya Maryam, wato Umma. Misalin ƙarfe 2 ya faru ne ya shirya domin tarbo mahaifin nasa. Alhaji ya dawo dai lafiya sosai, ya ji daɗi ƙwarai a yadda ya zo ya samu iyalansa cikin farin ciki da annashuwa, ba ƙaramin jin daɗi ba a ɓangaren sa. Haka yan uwansa sun zo don yi masa sannu da zuwa, har da Alhaji Hussein shi da iyalansa. Bayan an gama gaisawa ne Alhaji Hassan ke faɗa ma ɗan uwan nasa irin nasarar da ya samu a ƙasar China ta ɓangaren business ɗinsu na kaya, kafin nan suka yi sallama. Sati Alhaji Hassan 2 da dawowa, iyayen Ahmad suka zo domin a sanya musu ranar auren Sadiya da Ahmad. Dama bari suka yi ta ƙarasa digiri ɗinta. Alhaji Hassan ya ji daɗi sosai kuma ya karɓe su hannu bibbiyu, duk da cewa ɗan amininsa ne. An saka lokaci nan da wata 3 za a yi auren nasu. A ɓangaren ya faru kuwa, san da begen Shatu ne ya hana sa zama, dan ji yake kamar yaya. A yanzu duk lokacin da ya dawo ofis, a falo yake ya da zango. Ba don komai ba sai dai ya ganta. Lokacin ne ma yake samun natsuwa da zogin da zuciyarsa ke masa akan sanadiyan sonta. Saboda hutun da ake yi na school ne a yanzu, sai ya yi kwana 2 ma bai sa ta idonsa ba. Shi yasa ma kanshi zama falo ya kirkira don kawai dai ya ganta ko zai samu sauƙin abun da yake ji a game da ita. Duk abun nan da yake, Umma na kalle da shi, domin ita har a zuciyarta tana ƙaunar Shatu. Tana ji ma ɗan nata yanayi ne da zai shiga a lokacin da aka yi masa shamaki akan abun da yake so. Duk da dai bai faɗa mata abun da ke ransa ba, amma ai labarin zuciya, in ji Hausawa, a tambayi fuska. Kamar yanzu suna a zaune ne a falo, ya faru ne ya shigo, kamshin turarensa ne ya mamaye falo, wani haɗaɗɗen yadi ne sanye a jikinsa wanda ya ƙara fito da natural kyawunsa. Ras gabanta ya faɗi. Shatu da ke zaune a cikin falo kallo ta bishi da shi tare da jin wani abu a cikin zuciyarta. Zaman samun wuri ya zauna tare da yi ma Umma barka da hutawa. Umma da hankalinta yana can a wurin kallon TV, sai a yanzu ma ta dube shi tare da amsawa. Ya ce a kawo masa ruwa mai sanyi saboda yanayin zafin da ake tsulawa a lokacin. Umma ta kalli Shatu da ke a gefenta ta ce, "Je ki ki ɗauko masa ruwa a fridge, kin ji ƴata?" Ci gaba da kallon ta Umman ta yi. Miƙewa ta yi cikin jin nauyi da kunyarsa ta nufi firij. Shi kam kafe ta yi da ido, wani Pakistan ne sanye a jikinta. Sun yi mata ɗas-ɗas a jiki, ko ina nata ya ɗas-ɗas makwas makwas. Gyalen kaya ne a saman kanta wanda ma ta rufe har ma kafafuwanta, kitson kalba ne da ya zubo har a bayanta. Tafiya take amma komai na jikinta kaɗawa yake, ka rantse da Allah ita take kaɗa su. Har ta ɗauko ba tare da ya lura ba, sai da ya ji tana faɗin, "Ya ga ruwan fa," tare da ɗan ƙaramin kwaf ta ɗauka ta ajiye masa. Za ta wuce ne ba ta umarnin da ta zuba masa. Tsiyaya mishi ta yi ta bar gurin. Ɗaukar kwaf ɗin ya sha ruwan, wani farin ciki ne ji ya saukar masa lokaci ɗaya. Haka kawai ta ji a yau ba za ta iya fita daga cikin falon ba, saɓanin lokutan baya da ya shigo cikin falon take fita. Kallon TV take amma rabin hankalinta na akan sa, haka ta rasa ma me dalilin ta na yin haka. Shi ma abun da yake ta a wurinsa kenan, mamakin zama ta yi. Zaman da ta yi a yau yake a yau, domin dai yana lura da shigo da ya shigo take fita kamar mata ga wani dodo. Murmushi yayi tare da tashi domin dai yana buƙatar hutawa a wannan lokacin. Ganin ya bar gun sai ta ji duk zaman wajen ma ya biya ishe ta, miƙewa ta ta nufi ɗakin su. Anti Sadiya ce ta shigo cikin ɗakin da murna tana nuna ma Shatu wayar da Bros Ahmad ya aiko mata da ita. Babbar waya ce wacce aka yi wa a yanzu dalleliya ake yayinta a kwalinta haɗaɗɗiya.
Shatu ita ma murna ta shiga yi tana kallon wayar, wanda ni na gagara gane menene sunar wayan, don na kalli an yi rubutu ne da Faranshe. Sadiya ta cire sim card ɗinta ta saka a cikin sabuwar waya, ta ba Shatu tsohuwar wayar. Shatun daɗi ne ya biya cika ta, domin ko ba za ta kira kowa ba, games ma ya ishe ta. Umma ta nuna ma wayar tare da faɗin Anti Sadiya ce ta bata. Umman ta ji daɗin hakan da Sadiya ta yi matuƙa. A kwana a tashi babu wuya a wajen Ubangiji, a yau saura wata ɗaya bikin Anti Sadiya, a yanzu babu zama, anko ne suka fitar kusan kala uku, kowanne da ranar da za a saka shi. Su Mimi yanzu lokacin su ne na kuɗin anko. Mimi ba ta son Shatu ko kaɗan, domin idan dai ta zo gidan ta shiga tsangwamar ta kenan da zagi kwando-kwando. Shatu ba ta ko son haɗuwarsu. Kamar yanzu da take a cikin gida, Shatu ce ta nufo cikin falo, ganin Mimi ya saka ta saurin juyawa, saboda a yanzu tsoron masifar Mimi take matuƙa. Amma ina bata tsira ba, muryar Mimi ta ji tana an taya mata kira cikin wulaƙanci. Mimi ta ce, "Ke, ke, ba wai zo zo ki ɗauka min ruwan nan nashi, tunda dai kin zaɓi bauta akan ki zauna a gaban iyaye." Jiki na rawa Shatu ta nufo inda firij ɗin yake, domin dai ita ba ta son tashin hankali. Bayan ta ajiye mata ruwan ne za ta juya, a cikin masifa Mimi ta ce, "Ke halama ke da ƙiƙiyar ina ce da zaki wani ɗauka min ruwa ba ma babu kof? A haka zan zuba in sha ko a hannuna kike son zuba in sha? Sha sha sha." A lokacin Anti Sadiyan ta nufo gun tare da cewa Mashatu, "Ke, wuce ki tafi, ai ba yar aiki kika ɗauko ba," ta faɗa tana kallon Mimi. Mimi kam sakin baki tai tana dubinta. Kallon Sadiya ta ce, "Dan Allah ba na son haka, ya za ki yarfa ni a gaban wannan bagidajiyar?" Anti Sadiya ta ce, "Ke ce wani lokacin ma ba kya duba abin da ya dace, saboda Allah me yarinyar nan take miki ne, amma kin bikin takura ma rayuwarta?" Wani kallo Mimin ta yi mata ta ce, "Ita wannan bagidajiyar ma ta fi ni kenan a wurinki?" "A'a," Anti Sadiya ta faɗa tare da cewa, "O, kowa dai da matsayinsa, amma dan Allah ki ƙyale ta haka mana." Mimi tashi ce ta bar wurin. Mera baki ta yi ta ce, "A sha sha'ani sai ma ita." Shatu an koma hutu yanzu babu zama, suna mai da hankalin su sosai a karatu. A cikin kilas suke a zaune, bayan an fita break su ma su biyu ne a cikin ajin ba su fita ba. Hafsa ta dubi Shatu ta ce, "Wai me ma matsayinki a wajen ya faru?" Ras gaban ta ya faɗi cikin yanayin take kallon Hafsa tare da tunanin amsar da za ta bata a wannan lokacin. Ganin yanayin da Shatun ta shiga ne yasa ta yi murmushi tare da faɗin, "Karki damu sister, na san ya faru ya yake a gare ki, amma abin da muke nufi uwa ɗaya ne uba ɗaya." Murmushi Shatu ta ce, "Amma me yasa ma kika tambaya?" Hafsa ta kalle ta ce, "Saboda wasu 'yan dalilai ne waɗanda idan ma kika faɗa min gaskiya zan faɗa miki nawa ne ma." Dariya Shatun da ta ce, "Uwa ɗaya muke." Murmushi Hafsa ta yi tare da faɗin, "Shikenan, kuma me a nan gaba za mu ji." Kallon ta Shatu ta ce, "Amma me dalilin ki na kin ɓoyewa da kike ɓoye min?" "Babu kuma," Hafsa ta ce da ita. Har aka tashi Shatu na mamakin me yasa ma Hafsan ta yi mata wannan tambaya, ko me ta gano oho. A yau bikin Anti Sadiya saura kwana 10, hidimar biki kawai su Umma ke yi don maganin ta ne nesa duk sun bi sun iso. Shirye-shiryen biki ake, ya faru shi ya ba da kuɗin duka anko ɗin da aka yi ma Shatu ita da ƙawarta Hafsat. Da wannan za a saka ranar kamu. Da wanda za a saka ranar kamo da na sakawa ranar walima, sai kuma ranar fati, sai kuma ranar wannan, sai kuma ranar wancan. Mahaifiyar Hafsa 'yar jihar Zamfara ce, ita ta haɗa ma amarya magunguna na mata tun daga kan tsumi, kumbar, sauran kayan gyaran jiki dai duka. Sosai Umman ta ji daɗin wannan abun alkhairi. A yau ake kamu a gidan su Mimi za a yi kamun Hafsat tunda aka shigo satin biki ta sauka a gidan. Amarya kam dai ta yi kyau sosai matuƙa. Motoci ne suka kawo domin ɗaukar friends ɗinsu. Mimi wasu da motocinsu suka zo da kansu. Mimi kam su ne ƙirjin biki, wato manya-manya. Shatu da Hafsat wani material ne sanye a jikinsu na doguwar riga wanda ya yi musu kyau sosai. Fitowa suka daga cikin zuwa nan wurin gate ɗin gidan. Ya faru da ke tsaye a bakin windonsa. Gaba ɗaya ya rasa me ke damunsa ko ya yi masa daɗi a wannan lokaci. Duk abin da ke faruwa yana iya ganinsa daga nan inda yake tsaye a bakin ƙofar windon nashi. Numfashinsa ne ya ɗauke na wucin gadi sanadiyar hango Shatu da Hafsat da ya yi. Kallo ya bi su da shi ta wani ɗan guntun tunani da ya yi ne ya sa shi yin tsaki tare da juyawa da baya ya zauna a kan bakin gadonsa. Hannu biyu ya sa ya tallafa kansa da shi, tunani yake ta ina ma zai fara, me ma ya kamata ya ɗauka.
Anya ma zai iya haƙura da abin da zuciyarsa ke so? Tabbas ya kamata fa yi wani abu a kai. Tashi yayi da niyyar sake leƙawa ta window ko zai ganta, wayan ya gani babu kowa a wajen. Kiran da ya ji ana masa a waya ne ya sa shi saurin miƙewa, ɗaukar wayar yayi tare da kara wayar a kunnensa. Hafiz ne abokin nasa ke neman sa saboda shi ma a cikin satin nan zai angwance, duk da dai ba san yarinyar da aka haɗa su yake yi ba. Ce masa yayi gashi nan zuwa yanzun nan. Tole ya shiga domin yin wanka. Ƙarfe 8 na dare ne suka dawo daga wajen kamu. Gaba ɗaya a gaje suke, ba dai ma kamar Hafsat da suka sha rawa a gun kamun. A yau ne ranar fati, misalin ƙarfe 5 na yamma gaba ɗaya hall ɗin cike yake da mutane, yake da yake 'yan boko ne wa'annan manya-manya, 'ya'yan manya da 'ya'yan waɗanda 'yan daidai daidai. Duba duma-duma da su tare da kiɗa ne ke tashi cikin hall ɗin. Ango da amarya tuni ma sun isa akan step ɗin da aka tanada don su. Amarya da ango sun yi kyau sosai. Mimi tare da babban abokin ango ne ke zaune a gefen su. Mimi ke zaune a gefen amarya a matsayinta na babbar abokiyar amarya, sai kuma Saifullahi da ke babban abokin ango yana zaune ne a gefensa, wato matsayinsa na babban ango. DJ kam kiɗa kawai yake saki babu kama kafan yaro. A daidai lokacin Shatu ita da Hafsat suka shigo cikin hall ɗin cikin kyakkyawan shiga, kayan su kala ɗaya ne ita da Shatu. Kowacce gele ne sanye a jikinta. Shatu kam wani shine sawarta ta farko da gele, ko shi Hafsat ne ma ta yi tsaye ta ce ita gele za ta saka, ba za ta saka musu gele a wajen fati ba ta ce. Ita kuma ta ce a'a, gele za ta sanya. Ganin mutane da ta yi ne ya sun yawa a wajen, ta ji kamar ma ta juya da baya ta fita a ciki, don wallahi ga baki ɗaya da ta sanya gelen nan abubuwan ta duka sun fito. Hafsat kam tun ma suka shigo cikin hall ɗin ma jin kiɗan da ke tashi ne ya saka ta rausayawa tana ɗan tattakawa a hankali, domin Hafsat ba ta ba kiɗa kunya ko kaɗan. Duk inda ta ji matuƙar akwai daman da za ta ɗan rausaya, za ta rausaya babu kama kafan yaro. Shatu kam ganin irin kallon da mutane ke musu ya saka kafafuwan har haɗewa saboda rashin sabo da shiga irin wannan wuri da yake cakuɗe maza da mata. Hakan da take tafiya sai ka rantse wani sabon salon tafiya ne ta rausaya ta koya ko in ce take yi. Ganin mutane suna mayar da hankalinsu a wajen kallon su yasa DJ mai da akalar baitinsa a gare su yana musu kirari. Shatu kam tun ma ba su kai wurin da za su zauna ba ta sauka a wani seat. Bayan an tashi fati ne Hafsat ita da Shatu suka tafi wurin amarya da ango don ɗaukar hotuna. Shi kam Saifullahi tafiya yake yana duba fuskokin 'yan mata, ko kallo ma zai saka ya sake ganinta. Hango ango da amarya da yi ne tare da wasu mutane ya saka shi saurin isa wurin. Alhamdulillah ya faɗa a fili yana kallon Shatu. Ahmad ne kalle su cikin tsokana ya ce, lafiya? Gwauro, za ka wani tashi hankalin mutane ma da wannan muryar taka, sai ka ce ma ana markaɗen inji. Dariya Saifullahi ya yi tare da faɗin, kai ma ai daga nan ka fito, domin yanzu dai kai sallama ba ma wani baka ma yi nisa ba. Duban angon ya yi tare da faɗin, ni fa sata aka yi min a yau, subhanallahi. Suka sace gaba ɗaya? Ya ce, amma fa na ga kowaye ma min satan. Waye? Suka tambaye shi. Shatu da ke tsaye ya nuna yana murmushi. Ras gaban ta faɗi haɗe da zaro ido. Hafsa ko kallon sa ma bata yi ba, cike da mamaki, domin tare suka zo da Shatu kuma duk inda ma suke suna a tare. Me ta satar maka? Ta faɗa cike da jin haushi. Murmushi Saifullahi ya yi tare da faɗin, zuciyata mana. Ko na faɗi ƙarya? Ya ce yana kallon Shatu da ta sunkuyar da kanta ƙasa. Gaba ɗayansu dariya suka yi. Ango Ahmad ya ce, ai ƙanwar mu ce, kuma ma ba za mu bayar ba, ka tafi kawai ka nemo wata. Haka suka saka Saifullah a gaba suna yi masa zolaya. Daga ƙarshe duban Shatun yayi ya ce, sweet, wuce na buɗe miki mota ko na kai ki gida don kar su ma sanya ma kanki ciwo. Baki Ahmad ya saki sannan ya kalli Saifullahi tare da cewa, to mun fasa baka kanwar tamu tunda har ka fara tsiya. Ai da sauri Saifullahi ya ce, tuba nake ranka ya daɗe, kai na bisa wuya, amin afuwa. Sai da kowa yi dariya a wajen har Shatu sai da ta ɗan murmusa saboda yanda yayi. Saifullahi kenan akwai barkwanci a gare shi da son yin dariya idan ma yana wuri. Ni kuma da kuke kallo na kai a wuya kan ai to dama kan kowa ma a wuya yake ba a takalmi ba. Da ƙyar da ya shawo kansu Shatu a kansu shiga motarsa ya maida su gida. A washe gari ne aka ɗaura auren Anti Sadiya da angonta Bros Ahmad. Bayan ɗaurin auren ne aka yi walima, misalin ƙarfe 6 ne aka ɗauki amarya zuwa gidan angonta. Misaltuwan kyawu da haɗuwan gidan ba a magana domin ba a cewa komai a gidan, dan ni dai da kuke kallo na ban shiga gidan ba, a rubutu na gani. A yau kwanan Anti Sadiya biyu a gidan mijinta, baki kowa ya koma gaba, ya kama gabansa ya koma gidansa, wanda kuma za su yi tafiya sun yi tafiya.
Zamanta ita kaɗai a gidan sai ta ji babu daɗi, alamar yanzu dai baki ɗaya ita ce za ta ci gaba da rainon gida har ta kawo wanda za su taya ta zama, wato 'ya'ya. Sai dai zuwa yanzu ta tabbatar ma kanta son ya Faruk take yi wallahi. Duk da ta san ma ba abu ne mai yiwuwa ba ne, domin dai ta san ko ba mata ya Faruk ba zai so ta ba. Idan ma ba za ta manta ba, Anti Sadiya na yawan bata labarinsa da yawan 'yan mata da ke son sa, a ciki kuwa har da Mamimi. Lallai ta san zuciya ce kawai mai kwashe-kwashe ta ɗauko mata abin da ma ba za ta iya ɗauka ba. Zuwa yanzu ma har mafarkinsa take yi. Dama haka so yake. Da take jin wasu na faɗarsa, dama ashe abin da ke faruwa a cikinsa kenan. Lallai kan ita kan ta ɗauko da lababu gammo. Lallai baka gane yanayinsa sai ka faɗa tarkonsa, don wallahi tallahi ni dai ina yi muku addu'a kar ku faɗa tarkon so. Shatu kenan ke wannan tunanin yanzu da take zaune akan kafet ɗin bayan ta gama ma sallar la'asar. Wasu hawaye ne suka ci gaba da tsiyaya daga cikin idanuwanta, ita kuma wannan ita ce ta jarabawar son wanda ma bai damu ko kula da ita ba. Kiran da umman ta kwala mata ya saka ta tashi da sauri sauri. Abincin ya Faruk ne umman ta ce ta kai masa a faɗinsa, da Anti Sadiya ce ma mai kai masa a da, a yanzu kuma ita ce umma ke aika. Tura ƙofar ɗakin ta a hankali, kasancewar ƙofar a buɗe take. Sallama ta cikin sanyin muryar ta ya Faru da ke kwance akan kujera three seater, hannunsa ɗauke da dalleliyar wayarsa. Tashi yayi tare da amsawa. Gaida shi ta yi, sannan ta jawo ɗan ƙaramin tebul da ke ajiye a tsakiyar falon nasa za ta ajiye a kai. "No," ya ce tare da faɗinta ajiye masa a ƙasa zai sauka. Bayan ta ajiye ne juya ta yi ta fita, domin dai a takure take, ba ta son ko haɗa ido ne da shi, kasancewar ba ta taɓa sanin ba ta son ganin sa haka, ko in ce ba ta taɓa ganin shi haka ba. T-shirt ce sanye a jikinsa, sai wandonsa tirikota. Ji ta yi ma ya kira ta tare da cewa ta yi save ɗinsa, sannan dawowa ta yi ta fara ya sauko daga inda yake zaune saman kafet ɗin, kallon ta kawai ci gaba da yi. Can idanuwanta suka sauka akan kyakkyawar jan lallen da ke a yatsun hannunta. Lallai ya masa kyau lallen nan sosai. A hankali ya kai hannunsa yana shafa lallen tare da murza kyakkyawan yatsunta. Jin saukar hannunsa akan nata da ya saka ta saurin ɗaga fuskarta tana kallonsa cikin wani irin yanayi. Ganin irin kallon da take masa ne ya sa shi ƙara damƙe hannuwan nata. Wata ajiyar zuciya ta yi tare da kai hannunta zuwa saitin zuciyarsa, za ta iya jin bugun haɗinsa. Sannan ya ɗauke ta ya ci gaba da cewa, "Kin ji, kin ji, kin ji yadda zuciyata ke bugawa ko? Kin ji? Aisha, tun lokacin da na haɗu da ke zuciyata ba ta samun hutu ko da na sekon ɗaya ne saboda son ki a cikinta. A kullum da ke nake kwana, da ke nake tashi, har zuwa yanzu da na kasa hakura da ƙaunar ki. Ban taɓa soyayya ba, ban san so ba sai akan ki, Aisha." Ya faɗa haka ne cikin raunin murya, alaman yana roƙo. Shatu kam kusan sumewan zaune ta yi. A hankali ta tashi cikin wani irin yanayi tana kallon sa, tafiya take da baya da baya tare da girgiza kai. Wasu hawaye ne suka ci gaba da tsiyaya daga cikin idanuwanta. Anya ba mafarki take ba? Idan ma har mafarki ne, ya Allah ya gaggauta farkar da ita a wannan yanayi. Ya Faru da ke tsaye duk yanayin da take yana kalle da ita, kamar ma ya san me take cewa a zuciyarta. Isa ya zo kusa da ita cikin slow voice ɗinsa ya ce, "Aisha, ba mafarki kike ba, domin mafarki yakan faruwa ne cikin dare ɗaya. Soyayyar kuma da zuciyata ke yi miki tana miki so ne na har abada." Sai yanzu ne ma kukan da take nema ya zo mata gadan-gadan. Dukawa ta yi tare da kallonsa, sannan ta sunkuyar da kanta ƙasa cikin wani yanayi. Ta ci gaba da cewa, "Ya Faru, me ne maka? Ko me kake so a gare ni da zaka zo min da wannan salon yaudara? Please, dan Allah ka taimaki rayuwata, ka rabu da ni, ka ƙyale ni in ci gaba da rayuwata a haka. Na san ba sona kake ba, kana sona ne dan kawai wani kana bibiyar don wani biyan buƙatar rayuwarka. Duk da zuciyata ta kasance ma'abociyar so da begenka, amma hakan ba yana nufin amince maka ba. Ka san bana da kowa, bana da komai, gata na Allah. Rufin asiri na a cikin gidan nan ku ne, dan Allah ka janye mummunan nufinka a kaina." Ta faɗa ne tare da fashewa wani irin kuka mai tsuma zuciya tare da tausayin duk mai saurarenta a lokacin. Kukan da take yi ne har cikin ransa yake jin sa, ji yake ma da yana da iko da ya rungumo ta zuwa kirjinsa ya lallashe ta. Hannuwansa ya sa ya miƙar da ita tsaye a inda suke za su iya jin saukar numfashin juna, sannan ya kira sunanta. Ya ce, "Aisha, duba cikin idanuwana da kyau ki gani, ba yaudara ko cin amana na zo na yi miki ba. Illa tsabar so da ƙauna da zuciyata take miki. Hankalina ya tafi."
Ta kalli cikin idon nasa, mai ta gani a cikin idon nasa oho. Dukar da fuskar ta ƙasa ta yi cikin sassanyen murya ta ce, "Ya Faruk, ko na amince da soyayyarka a gare ni, na san ba za a barka ka aure ni ba. Me yiwuwa ma ƙarshen zaman cikin gidan nan nawa kenan, idan ma har ka fita da wannan magana. Bayan haka bana maka fatan auren yarinya irina wacce ma ba ta da tushe balle asali. Ni kaina wani lokacin ina kyamar kaina da kaina idan na yi tunani ta yanda ma aka haife." Shh! Ya dakatar da ita tare da ɗora yatsansa ɗaya a bakinta. Sannan ya ci gaba da cewa, "Aisha, duk waɗannan abubuwa da kika lissafa so baya duban su. Aisha, soyayyarki kawai nake nema, ki amince min ni in shiga zuciyarki ko da kaɗan ne. A yanzu son ki ya kai munzalin da zan iya fito na fito da kowaye a cikin zuciyata. Aisha, kin ce ba kya da kowa ko? To ni ne zan zama kowannen ki, zan kawo miki farin ciki da jin daɗin rayuwarki. Aisha, ki so ni ki amince min," ya faɗa cikin wani yanayi. Shatu da ke tsaye gaba ɗaya ya gama kashe mata jiki da kalamansa. Wani farin ciki ne ta ji ya sauka cikin zuciyarta, ko babu komai to ta ciri tuta, domin dai ba ƙaramin abun alfahari ba ne a ce kamar ya faru da 'yan mata ke bibiya, ita yau gashi a gabanta yana neman soyayyarta a gare shi. Tabbas ta yi sa'a, ashe ba ita kaɗai ke jin son shi a cikin zuciyarta ba. Murmushi ta yi, ganin murmushi a fuskar ta ya sa shi ma sakar mata murmushi a lokacin ya sakar mata mai fari. Hannunsa ya kai kan fuskarta domin goge mata hawayen da ke kan kuncinta. Ji yayi an turo ƙofar da ƙarfi ne ya sa mayar da hankalinsu a ƙofar su duka. Mimi ce ta shigo cikin wani irin yanayi na tashin hankali a fuskarta, kallon ya faru ta yi a lokacin kuka ne ya zo mata, cikin kukan take nuna shi tare da faɗin, "Ya faru, dama ba sona kake ba? Ya faru, a sai wulaƙanci za ka yi min? A sai duk wahalan da nake a banza? Baka taɓa sona ba? Wayyo Allah ma, wayyo Allah na, ina ma a ce mafarki nake da jin waɗannan munanan kalamai da ke fita daga bakinka zuwa ga wancan bagidajiyar 'yar matsiyata," ta nuna Shatu. Yin wurinta ta yi da gudu tare da faɗin, "Sai na ga bayanki tun da har ma kika yarda kika haɗa abin so da ni." Ya faru ne ya sha gabanta cikin ɗaurayar fuska. Ya dube ta tare da tambayar ta ina ta nufa ne. Cikin faɗa da masifar da ke kanta ta nuna inda Shatu ke tsaye tana rawan sanyi. Sannan ta ci gaba tana faɗin, "Ba ta san kai nawa ba ne? Kai ne fa mijina, kai nake so, kuma kai zan aura. Kai nawa ne ni kaɗai," tare da nuna kanta haka. Ta ci gaba da fita duk wata kalma da ta fito a bakinta kamar ma ba a cikin hayyacinta take ba. "Babu wata mace da ta isa ta raɓe ka, ballantana wannan bagidajiyar, wallahi sai na ga bayarki matuƙar kika ce za ki raɓe abin sona." Wata fulawa ce da ke ajiye a cikin falon ta ɗauka tare da jefa ma Shatu, da sauri ya faru ya jaye ta daga wurin. Haka ta ci gaba da ɗaukan cups na glass tana jifanta da shi, ganin abun nata ya wuce ma hankali ya sa ya faru daka mata tsawa da ƙarfi. Amma ina, ba ta jin sa, kamar ma wani ƙarfi ya ƙara mata, domin dai ɗan ƙaramin tebul na glass ɗin nan da ke aje tsakiyar falon sanda ta nufa da gudu Shatu ta ganin mummunan aikin da take sanye ne yasa ya yi sauri ya fara ɗin isa gaban ta, ya amshe tebul ɗin hannunta tare da saukar mata da wani lafiyayyen mari wanda ya sa ta ganin taurari. Kallon mamaki ne Mimi ta biya faru da shi, kasancewar tun suna yara bai taɓa sa mata hannu ba. Sai dai ya mata faɗa, amma yanzu akan wata can banza 'yar ƙauye 'yar matsiyata ya sanya hannunsa ya mare ta, lallai. Wani irin takaici ne ya saukar mata. Hararan inda Shatun ke rakuɓe ta yi. Sannan ta dubi ya faru cikin ɓacin ran da ta gani shimfiɗe akan fuskarsa. Ta fita cikin ɗakin da sauri kamar ma za ta tashi sama. Ganin fitar Mimi ya ba Shatu damar fitowa daga wurin da take laɓe. Ta antayo a guje ta bar ɗakin. Ya faru kiranta yake, amma ina, tuni ma ta baje wajen, ta ba ma bujenta iska, ta fita daga fat ɗin nasa. Murmushi ya yi tare da ƙara ya fito da kyawunsa, haka kawai dai yau ya tsinci kansa cikin happy, wato farin cikin. Shatu kam ɗakin su ta faɗa tare da rufo ƙofar ɗakin, gani take kamar ma Mimi za ta iya biyo ta ta kashe ta kawai. Runsa idanuwanta ta yi, wasu zafafan hawaye ne ta ji suna bin kuncinta, bugun zuciyarta ne ta ji ya ƙara tsananta. Gani take kamar ma komai a mafarki yake faruwa, har yanzu bata yadda ba, bata yadda makanta cewa duk abin da ya faru a zahiri ba ne. Mimi tana fitowa ko ina bata tsaya ba sai gidan Hajja kakarsu. Hajja ce zaune a cikin falonta, idanuwanta ɗauke da wani gilas, tana watso goro a baki, tana tattaunawa tare da kallon TV tamkar wacce ake komai a gabanta. Sai ganin Mimi ta shigo da gudu ta faɗa mata a jiki tana kuka. Gaba ɗaya Hajja hankalinta ya tashi, cikin ƙuluwa ta dubi Mimi da ke kwance akan ƙafafuwanta tana kuka kamar uwarta ko ubanta aka ce ya mutu. Hajja ta ce, "Haba haba mai suna na, wa ya taɓa min ki? Haba, lafiya kin zo kin sa ni a gaba kina yin kuka?"
Maza faɗa min wanda ya taɓa min ke rama miki. Cikin shagwaba Mimi ta shiga faɗa ma Hajja ƙarya da gaskiya akan abin da ya faru. Wallahi ita kan a ɗauka mata mataki. Tun kafin mata iya idar da magana, Hajja ta katse ta da cewa, shi Faruk ɗin ne ya ɗaga hannu ya mare ki akan wancan tsintacciyar magen? Lallai yau sun taɓo DJ. Domin iyayensa suka ɗaura masa gindi, shi yasa ma har ya ga dama yake abin da ya ga dama ko? To daga yau zan ma tufkar hanci, tunda ni na ka iyayen nashi duniya. Sannan idan ma ina raye baya da wata mata sai ke. Share hawayenki, kin ji mai sunana? Yarinyar da yake so ma wa ya san ma daga ina ta fito? Tsintacciyar mage ce fa. Ni tun da ma Alhaji ya zo ya faɗa min ma hankali na bai kwanta akan yarinyar nan ba kwata-kwata. Ita mace a gaban iyayenta take mutum. Haka Hajja ta ci gaba da faɗanta, Mimi na ida zugata. Ya za a yi yarinya kawai ta fito ta gudu ta bar iyayenta? Waye sani ma ko tsinanniya ce? Eh, za ta zo ta zauna musu ta zama musu jangongon? To wallahi ba zai yiwu ba. Miƙo min wayata, nemo min mahaifin nasa, Hajja ta ce da Mimi. Ai da sauri Mimin ta ɗauko wayar tare da kira. Alhaji Hassan ne ya ɗauki wayar cikin girmamawa ganin mahaifiyarsa ce ke neman sa. Jin an ɗauki wayar ne ya sa Mimin saurin kara ma wayar a kunne. Ta kara ma Hajja. Hajja jin muryar ɗan nata ko sallama bata tsaya amsa ba ta ce, kana ina? To duk inda kake ka sauka gida, ina zuwa yanzun nan, ka jira ni. Sannan Hajja ta dubi Mimi ta ce, ke kuma da gani sai kin ida ƙarasa ƙafafuwan ki huta ko? Sannan Hajja ta dubi Mimi ta ce, dube ki dan Allah, mace abun mace, amma ki tsayawa ma a ji ki gagara ma sai zuciyar namiji. Eh? Ba za ki amfani da damar ki ta mace ba? Shirmen banza kawai. Ke mai sunana, ai duk wata mace mai sunana ba ta faɗar ma namiji ina son ka. Na sha gaya miki amma ba ki ji. To yanzu ga abin da nake je miki nan ya je ya zo. Ya nuna shi ko ya kula ma akan ki. Domin shi ɗa namiji ma da kin faɗi wannan kalmar gare shi to shi kenan, domin idan yana kallon ki ma da mutunci uku to biyu zai dawo. Don biyun ma an je ɗaya zai dawo. Kwata kwata zai kalli ai ba ke dama wani aji. Shirmen banza na yaran zamani wanda ba sa kama mutuncin kansu. Gwanda ma ya faɗa da kansa, ke ki bi hanyoyi kawai za ki kama bi ki janyo hankalinsa gare ki ba tare ma da ya gane ke ma kina son shi ba. Amma yanzu kun ɗau hakan wayewa ne ko? To mu a lokacin mu ba wanda ya isa yi wannan abun. Turo baki Mimi ta ce, ni dai ki tashi da Allah ki tafi, ba wa'azi na zo ki min ba. Ko lokacin ma lokacin ku ai babu waya ne shi yasa. Mu kuma yanzu haka shi yafi sauƙi ma ka faɗa kawai kana so. Hajja da ta ɗauki gelan da ta yaba ta ce, to Allah ya kyauta. Wayewan ta kuwa ta yi yawa kenan, yanzu ya kai ma za ki ce ma namiji kina so ko? To na tafi sai na dawo, ki jira ni a nan kar ki fita ko ina. Fitowa ta ta samu ɗan Ladi direba ta kira tare da faɗin gidan su Faruk za su tafi yanzu. Alhaji Hassan yana shiga cikin gidansa, Umma da ta fito falo ganin mai gidan nata a yanzu ya bata mamaki domin dai basu daɗe da yin waya ba. Salmar Hajja ce yasa suka amsa gaba ɗaya, shigowa ta ta samu wuri ta zauna. Ta. In kun ga kare yana shunshuna takalmi to akwai kifi ko nama a ciki ko kuma takalmin an taka kashi. Duka duka a nan gurin zan dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda al'amarin zai kasance. Kasancewar yanzu lokaci ne da ya yi a wannan lokacin ne lokacin ya gabato, saboda haka sai mu haɗa littafi na 7 don jin yadda al'amarin zai kasance insha Allahu. Na gode da kasancewar ku tare da ni, na gode sosai, sai anjima.